Gwamnatin Najeriya ta yi watsi da jita-jitar da ake yaɗawa cewa gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ci bashin kusan Naira tiriliyan 80. Jaridar The Nation ta ruwaito cewa ministan kuɗi kuma mai kula da harkokin tattalin arziki Taiwo Oyedele ne ya bayyana hakan, inda ya ce alƙaluman bashi da ake yaɗawa suna yaudarar jama'a domin ba sa bambance tsakanin ainihin bashin da aka ci, ƙarin darajar bashin da ya samo asali daga faɗuwar darajar Naira, da kuma basussukan da gwamnatin yanzu ta gada daga gwamnatocin da suka gabata. Oyedele ya bayyana hakan ne yayin wani taron tattaunawa kan halin da tattalin arzikin ƙasa yake a Majalisar Dokoki ta ƙasa. Yayin da yake amsa tambayoyin kwamitin Majalisar Dattawa kan kuɗi, Oyedele ya ce gwamnatin Tinubu ba ta karɓi ko rabin rancen ƙasashen waje da Majalisar Dokoki ta amince da shi ba. A cewarsa, mafi yawan ƙaruwar bashin gwamnati sun samo asali ne daga gyare-gyaren lissafin kuɗi da kuma mayar da bashin wucin gadi da aka gada daga gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari, ba wai saboda sabon bashin da aka ci ba. Kwamitin Majalisar Dattawa kan harkokin kuɗi ƙarƙashin jagorancin Sanata Mohammed Sani Musa na jam'iyyar APC daga Niger ya buƙaci cikakken bayani kan bashin cikin gida da na ƙasashen waje sakamakon damuwar jama'a kan ci gaba da ƙaruwar bashin ƙasar. Oyedele ya ce ɗaya daga cikin manyan kuskuren fahimtar da ake samu shine yadda mutane ke ɗaukar duk wani buƙatar rance da Majalisar Dokoki ta amince da ita a matsayin kuɗin da gwamnati ta riga ta karɓa. Ya bayyana cewa amincewar da ake bayarwa a ƙarƙashin tsarin kasafin kuɗi na matsakaicin lokaci, wato Medium Term Expenditure Framework, yana ba gwamnati izinin karɓar bashi har zuwa wani adadi da aka ƙayyade idan buƙatar hakan ta taso. Ya kuma ce ma'aikatar kuɗi na ƙoƙarin kammala wani rahoto da zai fayyace bambanci tsakanin bashin da aka amince da shi, kuɗaɗen da aka karɓa a zahiri da kuma yadda aka yi amfani da su. Lokacin da Sanata Musa ya tambaye shi ko gwamnati ta wuce iyakar bashin da majalisar ta amince da shi, ministan ya amsa da cewa a'a, hasali ma ba su karɓi ko rabin abin da majalisar dokoki ta ƙasa ta amince da shi ba. Ya ƙara da cewa duk bashin da gwamnati ta karɓa ya bi tanadin dokar kula da alhakin kuɗi, wato Fiscal Responsibility Act, wacce ta amince da karɓar bashi ne kawai domin ayyukan raya ƙasa da ci gaban al'umma. Oyedele ya ce mutane da yawa a Najeriya suna kwatanta yawan bashin da ake da shi yanzu da bashin da gwamnatin Tinubu ta gada, ba tare da la'akari da manyan sauye-sauye guda biyu da suka taimaka wajen ƙara yawan bashin a cikin alƙaluma ba. Daga ƙarshe dai, Oyedele ya ce gwamnatin Tinubu ta gaji gwamnatin da tattalin arzikinta ke dab da durƙushewa, amma ta yi nasarar dawo da martabar ƙasar wajen gyara tattalin arzikinta. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.